لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم، فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Fa idan salakha al-ashhurul hurum, idan watanni waɗanda suke masu alfarma suka riga suka shuɗe, faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum, to ku yaƙi masu shirka a duk inda kuka same su, wa khuduhum, ku kama su ku ribace su a matsayin fursunonin yaƙi, wahsuruhum, ku kuntata musu, ku sa su cikin kunci, wa qa'udu lahum kull marsad, ku zauna musu a duk inda wata madakata take dan kuna dakon su biyo ta wajen ku kama su. Amma fa in tabu, in ko sun tuba, wa aqamu salata, sun tsayar da sallah, wa atu zakata, sun bayar da zakka, fa khallu sabilahum, to shikenan sai ku ƙyale musu hanyar su, su kai su komo yadda kowa ke kaiwa ya komo, tunda sun zo mummunai. Inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Malamai sun yi saɓani dangane da al-ashhurul hurum. Lafazin al-ashhur kun san dai jam'i ne na shahar, ashhur ala wazn af'ul wanda jam'i ne na qilla, al-hurum jam'i ne na haram wanda haram sifa ne mushabbaha, al-hurum watanni masu alfarma, watanni masu daraja. Waɗansu malaman suka ce watanni masu daraja masu alfarma su ne waɗanda ambatansu zai zo nan gaba a cikin wata aya inda Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Suka ce watannin wannan su ake nufi, wato Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da Rajab su ne ake nufi. Fa idan salakal ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma sun riga sun shuɗe, faqatulul mushrikeena haythu wajadtumuhum, to duk inda kuka ga mushrikai ku yaƙe su. Amma waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu, wato Zulqa'ida, Zulhijja da Al-Muharram da Rajab ba su ake nufi ba. Abinda dai ake nufi su ne dai waɗancan arba'atu ashhurin lil imhal, waɗancan watanni guda huɗu da aka ce aiwa mutane jinkiri, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, waɗanda za su fara daga yawmal hajjil akbari, ranar 10 ga watan Zulhijja na shekara ta 7 bayan hijira, su ƙare zuwa nawa? 10 ga watan Rabi'u Thani. Wannan su ake nufi. To wannan zancen kuma ya fi ƙarfi cikin zantukan malamai. Saboda me ya fi ƙarfi? Domin siyaƙin ayoyin, jerin ayoyin gaba ɗaya na magana akan abu ɗaya ne. Ta yaya za a kama waɗannan watanni guda huɗu wanda kidarsu ya fara daga ranar 10 ga watan Zulhijja ya ƙare zuwa ga 10 ga watan Rabiul Akhir, sannan kuma sai a koma waɗancan guda huɗu, Zulqa'da, Zulhijja da Al-Muharram da kuma Rajab, waɗanda su kuma daban-daban ne. Lalle siyaƙin ayoyi, jerin ayoyin ya fi ƙarfafar wannan zance na biyu cikin zantukan malamai da ke cewa abin da ake nufi da al-ashhurul hurum su ne dai can da aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah. Ina fata an fahimta. Dan haka idan waɗannan watanni guda huɗu suka ƙare, waɗanda za su fara daga Zulhijja su ƙare Rabi'u Thani, faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum, duk inda kuka samu mushrikai za ku yaƙe su. Kun ga dai sai waɗanda dai kuka yi alƙawari da su a baya, illal ladina ahadtum wato min al-mushrikeena thumma lam yanqusukum shay'an. Wa khuduhum wahsuruhum, ku kama su sannan kuma ku kuntata musu. Lafazin al-hasru shine kuntatawa mutum, an gane ku. Wa qa'udu lahum kull marsad, ku tsaya musu a dukkan wata madakata. Marsad wato makanin rasad kenan, wato wuri da kake jiran wani ya zo dan ka kama shi. Fa in tabu, in sun tuba daga shirka sun tsantsanta tauhidi ga Allah, sun kuma tsantsanta biyayya ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Wa aqamu salata kuma suka tsayar da sallah, wa atu zakata kuma suka bayar da zakka, fa kallu sabilahum, to ba ku ba tare su a dukkan wata madakata, ba ku ba yaƙar su, sai ku ƙyale su. Inna Allah ghafurur rahim, abin da suka yi na baya Ubangiji mai gafara ne mai jin kai ne, ya gafarta abin da suka yi baya bayan yanzu sun furta kalmar shahada. Tunda al-islam yajibu ma qablahu, dan mutum ya furta kalmar shahada a yanzu ko da yayi shekara 100 yana shirka an riga an yafe masa kuma gaba ɗaya. Sai Allah ce
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka, idan an samu wani cikin mushrikai ya nemi tsaronka da kariyarka, fa ajirhu, to ka bashi wannan tsaro da kariya hatta yasma'a kalam Allah, har ya samu dama ya zo ya ji zancen Ubangiji. Summa ablighu ma'amana, sannan ka isar da shi da ƴan rakiya har ya zuwa ga wurin amincinsa inda zai ji ya amintu ya hau tudun mun tsira. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. An bayar da wannan dama na sa'in shigowa ƙasar ku su saurari alqur'ani saboda su mutane ne wanda ba su da ilimi. Ma'ana bayan saukar da waɗancan ayoyi na bara'a, kaga kenan an yanke dukkan wata alaka. Mutanen da suke tare da annabi cikin mummune suna tare da shi, mutanen da ke Makka tare da kafirai suna tare da su, wanda suke waɗansu garuruka na kafirai suna tare da su. Ko da wani wanda ba musulmi ba ya yi nufin ya zo Madina ba ya da wannan damar, tunda an ce fa idan salakal ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum. To kuma sai zanto daga cikin kafirai, daga cikin waɗanda ba musulmin ba, akwai waɗanda suke da sha'awar su zo su saurari annabi, su suna cikin shakka cewa shin abin da zo da shi gaskiya ne ko bata ne, daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Galibi ba su samu ganin annabi ba su da shi, sannan ba su rayu da wani musulmi ba su da musulmi, suna jin labarai ne daga nesa. Shi ko labari idan yayi nisa zai iya gutsirewa a hanya, ya je ba daidai ba. Yanzu idan kai ka kawo wata kissa ka aika da ita wani gari, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, ƙarshen ta kafin ta ƙarasa can an ji mata ciwo a hanya, an ƙara, an rage, an yi sharhi, an yi menene da sauransu. To sai suke da sha'awar ina ma a ba su dama su je su ji annabi su da kansu ba ta hanyar sako ba. To masu irin wannan buƙatar sai Allah ya saukar da wannan aya dan kare buƙatar su, duk da ba musulmi ba ne ba. Aka ce da annabi tunda an ce an yanke ba kowa da kowa, amma kuma an bar wata ƙofa, wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka. Lafazin in a nan shartiyya ce, ahadun fa'ili ne, fa'il fi'ilinsa ana kaddara shi yufassiruhu ma ba'dahu. Abin nufi wa in istajaraka ahadun minal mushrikeena, idan wani cikin mushrikai cikin waɗanda ba musulmai ba ya nemi kariyarka, ya ce ina son in shigo ƙasarka ko ƙasarku amma ƙarƙashin kariyarka da kulawarka, a bani dama zan zo in yi kwana 4, in yi kwana 5, kwana 6, wata ɗaya, abin da bai kai haka ba, zan zo in yi wannan kwanaki amma ka bani kariya. Allah ce idan an samu ɗaya daga cikin su ya nemi wannan buƙata, fa ajirhu, to ka bashi kariya din, hatta yasma'a kalam Allah, har ya zo ya samu daman jin zancen Ubangiji. Tunda sha'awarsa sai zo garin yana so ne ya ji annabi daga bakin annabin kai tsaye, ba daga ya ji maganar annabi ba daga bakin wani ba, ba daga bakin ƴan kunji kunji ba, kai tsaye daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk wanda yake son yi wa kansa adalci haka ya kamata ya yi. Idan ya ji an ce wane ya ce kaza, sai ka nemi wane ka ji kaza ɗin nan daga bakin shi kai tsaye. Wane ya ce kaza, sai ka nemi wane ka ji kaza daga bakin sa kai tsaye. Nan ne za ka gane gaskiyar zance ko kuma ƙaryar zance. Fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. In wani ya ce yana son wannan, ka bashi wannan kariya, ya zo ya zauna a garin musulmai din hatta yasma kalam Allah, dan a bashi dama ya ji zancen Ubangiji. Wannan ko bai shafi annabi kadai ba, ko kai daga cikin ɗaiɗaikun mutane kana cikin daula ta musulunci, wani wanda ba musulmi ba abokinka a wata ƙasa an haramta masa shigowa ƙasar, kana da damar ka nemi a baka izinin shigowarsa.
Kariyarsa na hannunka, to sai a sanar da ƙasa kariyar wane da zai zo tana hannun wane, yana cikin amincin wane. Da haka idan an ketawa bakonsa alfarma, kamar shi aka ketawa alfarma. Idan ka ce ka ba wani kariya wanda ba musulmi ba ya zo garin ka yi waɗansu kwanaki ya tafi, to dole ne sauran ƴan uwanka musulmi su girmama wannan kariyar da ka bashi. Idan suka cuce shi, kamar sun cuce ka ne kai musulmi. To menene hikimar a bar shi? Dai idan ya zo zai ga yadda kuke ko musulmi, zai ga mujtama na musulunci, environment ɗin musulmi, mu'amalolinku, kasuwanninku, zai ji kiran sallah, zai ji kira'a, zai ji wa'azi, zai ji hadisi, zai ji tafsiri, zai ga yadda kuke mu'amala. Watakila hakan ya ja hankalinsa shi ma ya furta kalmar shahada. Kaga an buɗe wannan ƙofa dan amfanin da'awa ta musulunci, wanda ke nuna da'awa tana da muhimmanci, kuma dan amfanin isar da ita da baki, dan hatta yasma, har ya ji, hatta yasma kalam Allah, ya ji zancen Allah yadda yake. Dan yanzu ko da wani wanda ba musulmi ba yana jin zantukan musulmi, ba lalle ba ne zanto ya ji zancen Allah daga bakin su, ya ji zantukan su karan kansu daga bakunan su, zantukan su da suke na rashin gaskiya, zantukan su na saba alkawali, zantukan wannan ba zai tasiri wajen yin musulunta ba. Amma in zai ji zancen Allah yadda yake, to lalle zai kwankwasa murfin zuciyarsa, wannan na iya sa ya musulunta. Shine fa ajirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'amana. In ya ce ya gama kwanakin da zai, to sai a raka shi har zuwa kan iyakar ƙasa, dan kar waɗansu ƴan ta'adda su bi shi hanya, kar waɗansu ƴan ba daidai ba su bi shi a hanya su yi masa ba daidai ba, har sai ya shiga daidai ƙasar su, shikenan sai a ƙyale shi ya tafi sa. Kaga an ba shi zaɓi, ba a tursasa masa ba cewa tunda ka zo ka zauna dole sai ka yi kalmar shahada, domin la ikraha fid din. Amma an ba shi dama ya ji, ya saurare, ya amfani da hankalinsa, ya zartar da hukunci. Wannan shine hakikanin musulunci. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Allah ce kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allah wa inda rasulih, ta yaya mushrikai za su ribaci wani alkawali a wurin Allah, su mori wani alkawali a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ai babu su ba samun irin wannan alkawalin illa allazina ahadtum inda al-masjid haram, sai fa waɗanda kuka riga kuka kulla alkawali da su a masallaci mai alfarma. Wato yanzu kowane alkawali an yanke, sai waɗanda kuka yi alkawali da su a sulhun Hudaybiya da aka yi, su ne illal ladina ahadtum inda al-masjid haram. Sulhul Hudaybiya a shekara ta 6, waɗannan a tsare musu alƙawalin su matuƙar ba su warware ba. Fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum, matuƙar sun kiyaye muku alƙawalin ku, to kuma ku kiyaye musu nasu. Wannan na nufin idan sun keta muku naku fa, kuma za ku keta musu nasu. Fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Lalle Ubangiji ta'ala yana ƙaunar masu takawa. Kaga wajen mu'amalanta kafare Allah ke cewa ayi takawa, ma'ana kada ku cuci wani wanda ba musulmi ba kawai dan shi ba musulmi ba ne, cikin abin da Allah bai ba ku izini ba, kar ku yi wani abu game da shi, ku shiga haƙƙinsa. To ina ga dan uwanka musulmi? Ana maimaita takawa, an maimaita a can, an maimaita a nan gurin. A can aka ce illal ladina ahadtum minal mushrikeena thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahadahum ila muddatihim. Sai aka ce inna Allaha yuhibbul muttaqin. Anan ma aka ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum, sai aka ce cewa inna Allaha yuhibbul muttaqin, dan annabi muhimmancin takawa. Ashe ka'idoji na zaman tare, ka'idoji na a zauna lafiya da musulunci ya shimfiɗa, in sun gudana tsakaninka da wanda ba musulmi ba, min ba wato dole ne ka kiyaye masa, to ina ga musulmi dan uwanka? Min babu aula ka kiyaye wa dan uwanka musulmi wannan. In game da wanda ba musulmi ba an ce Allah na buƙatar ka yi takawa, ina game da dan uwanka musulmi? Min babu aula a ce ka yi takawa. Amma yau ina takawa a cikin mu'amaloli da dama daga cikin mu, ko a harkar kasuwa, ko a harkar siyasa, ko a harkar zaman tare, ko a harkar addini, ko a wata harka ta duniya? Ina ne wane ne wanda bakinsa ke nuna maka takawa cikin duk abin da mutum ya ga dama zai fito da shi daga bakinsa, ba tare da kiyaye Allah ya ce ai ko Allah bai ce ai ba? To Allah ya tsare.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Ubangiji ce kaifa, ma'ana dai kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allah wa inda rasulihi din da yake kaifa, ta yaya za a ce a tsare musu alƙawali? Wa in yazharu alaikum, alhali inda za su samu galaba akan ku, la yarqubu fikum illa wala dhimma, ba za su kiyaye muku illan kusanci ba, kusanci na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, dangin uwa dangin uba. In dai kafirai suka ci nasara akan ku, ba sa kiyaye muku martaba ta dangantakar jini, wala zimma, sannan ba sa kiyaye alfarma na alƙawalin ku da su. Yurdunakum bi afwahihim, suna nuna muku sun yarda da ku da bakunan su, wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu suna kin ku, wa aktharuhum fasiqun, mafiya yawan su wato fasikai ne, abin nufi kafirai ne. Lallafazan alfisk yana zuwa da ma'anan kafirci. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun, amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma alladhina fasaqu fama'awahum an-nar fasajadu illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Al-fisq an bi ma'ana al-kufr. La yarqubu fikum illa wala dhimma, ba za su kiyaye muku dangantaka ta jini ba, ba za su kiyaye muku alkawali ba ko da kun yi da su. Yurdunakum bi afwahihim, suna nuna muku sun yarda da ku da bakunan su, wa ta'aba qulubuhum, zakatan su kuma suna kin ku, wa aktharuhum fasiqun, da yawan su kafirai ne. Abin nufi a nan gurin, Ubangiji ta'ala yana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu nau'ika cikin kafirai waɗanda ba sa martaba alkawali. Daga cikin su akwai Yahudawa, alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Inda so dubu za su yi alkawali, so dubu za su warware shi. Fa bima naqadhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah, warware alkawali a wurin su abu ne mai sauƙi. To irin waɗannan dan me zaka aminta da alkawalin su idan sun yi alkawali da kai? Yanzu alkawali da yarjejeniya nawa aka kulla tsakanin Yahudawa da Filistinawa? An tafi a ƙirga, ta fi sau shurin masaki, amma kuma ta tafi a shirme, babu guda ɗaya da take aiki. To duk irin waɗanda yau da gobe ta nuna ba sa iya kiyaye alkawali, to kar su yaudare ku da alkawalin su. Amma irin wanda yau da gobe ta nuna suna da ƙoƙarin riƙe alkawali, to sai ku kiyaye musu alkawalin su. Ma'ana ayoyi suna faɗakar da kai, kar ka zama bagidaje, kar ka zama wanda za a ruɗe shi da roman baka da magana mai daɗi, amma kuma a kulle yadda za a kashe shi ko a cutar da shi ba tare da ya sani ba. Kai wayayye ne, kakan auna ababen da suka faru jiya da shekaran jiya dan kai hukunci akan yau, ka yi hasashe na me zai faru gobe ko jibi. Ina fatan kun fahimta. Yurdunakum bi afwahihim wa taba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Allah ce ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalila, sun musanya ayoyin Allah da wani dan farashi kankane na rayuwar duniya. Abin nufi su koye ayoyin bisa ga wani girma ko daraja da za su samu a wajen mabiya. Fasaddu an sabili, suka kautar da mutane daga tafarkin Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle su kam abin da suke aikatawa ya munana, ya kai matuƙa wajen muni. Allah ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, irin waɗannan kafiran la yarqubuna fi mu'minin illan, ba za su taɓa kiyaye wa mummuni wani dangantaka ta jini ba, wala zimma ko alƙawali na zaman lafiya. Wa ulaika humul mu'tadun, lalle irin waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, wanda duk lokacin da suka alƙawali da kuma za su saba. Da haka sai ku faɗa ku, kar ku rudu da roman bakan da za su yi muku.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Fa in tabu, amma idan sun tuba daga abin da suke na shirka ko bautar wani Allah, ko sanya ma Allah kishiya, ko jingina masa ɗa, ko jingina masa mace, ko siffanta shi da tawaya, in har sun tuba daga wannan, wa aqamu salata, kuma suka zo suka tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma suka bayar da zakka, fa ikhwanukum fid din, to sun zama ƴan uwanku kenan a cikin addini. Ma'ana idan ba su yi wannan ba, ba su zama ƴan uwanku cikin addini ba. Waɗannan ababe guda uku dole sai da su. Abu na farko, tuba tabbatacciya daga shirka, daga kafirci. Abu na biyu, iqamatu salat, tsayar da sallah. Abu na uku, ita'u zakati, bayar da zakka. Shi yasa da yawa daga cikin malamai na salaf suka kafa hujja da wannan ayar bisa ga cewa mutumin da ya bar sallah da ganganci baya yin ta ba tare da wani uzuri ba a shari'ance, Ko da yana itiqadin wajibcin ta, ya kafirta. Aka ce menene hujja ku? Suka ce Allah ya ce da kafirai fa in tabu, sannan wa aqamus salata, sannan wa atu zakata, sannan fa ikhwanukum fid din. Ma'ana babu yanda za a yi a tabbatar da dangantakar mu da mutum cikin addini sai yana mai, sai yana sallah. Kenan idza lam yatub ko kuma taba wa lam yuqim as-sala ko kuma aqama as-salata wa lam yu'addi az-zaka fa laysa bi akhin lana fid din. Ma'ana in sun tuba kadai ba sa sallah, sun zama yan uwan mu cikin addini? Ba su zama yan uwan mu cikin addini ba. Wannan ita ce hujja daga cikin hujjojin malaman da suke ganin wanda baya sallah da ganganci ya kafirta. Waɗansu malaman suke suna da fahimtar cewa a'a, idan ya kudurce wajibcin ta zuciya, ya yadda wajibi ce, amma san zuciya da sakaci da rinjaye ce dan ya hana shi, wannan ba za a ce masa ya kafirta ba, yana nan a matsayinsa na musulmi, sai dai duk da haka za a kashe shi a matsayin haddi, ba wai za a kashe shi ba a matsayin yayi ridda. Haka waɗansu malamai suka tafi dai kamar da magabata suka saba kai. Allah ce
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدعوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ce wa innaka su aymanahum, innaka su aymanahum, idan sun warware alkawallansu min ba'di ahadihim, bayan ƙulla alkawalin, wa ta'anu fi dinikum, kuma suka yi suka cikin addininku, suka soki Allah, suka siffanta shi da abin da bai dace ba, suka faɗa aka ji, suka rubuta aka gani cikin littattafai da jaridu da magazin sun su, ta'anu fi dinikum kenan, ko suka soki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in har sun yi irin wannan, faqatilu a'immatul kufri, to ku yaki shugabannin kafiran, innahum la aymanu lahum, su kam ba su da wani kiyaye alƙawali kenan, ku yaƙe su la'allahum yantahun, domin su daina abin da suke yi na warware alƙawali, su daina abin da suke yi na suka cikin addinin. Suka cikin addinin musulunci ɓangaren ta guda uku ne. Ko dai mutum ya soki doka daga cikin dokokin addinin, ya ambaci sallah ya yi mata dariya, ya yi mata izgili, ya ambaci zakka ya yi mata dariya, hudud da Allah ya shar'anta cikin alqur'ani mutum ya ɗauka cewa ƙauyanci ne ko wani barbarian abin nan ne hukunci, irin waɗannan duk ya zama suka cikin addini. Ko mutum ya soki Allah kamar yadda Fafaroma ya kwanan nan, ma'ana ya zargi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya siffanta shi da siffofi na kazanta. Ko mutum ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin wanda wani arne ya a Denmark. To dukan waɗannan suka ne cikin addini. Idan har kafirai suka warware alƙawarin zaman lafiya tsakanin ku da su, kuma suka yi suka cikin addinin ku, Allah ce to ya saki hannunku, faqatilu a'immatal kufr, ko yaki su shugabannin kafirai din, innahum la aymana lahum, ba su da riƙe alƙawari. Ko yaƙe su saboda mai la'allahum yantahun, mai yiwa su daina abin da suke yi na sukan addinin musulunci, na faɗin bakar magana game da addinin musulunci. Amma idan kuka zauna haka to ba za su daina ba, amma in kun yaƙe su ma'ana za su daina kenan. Kaga wannan nauyi ne da Allah madaukakin sarki ya ɗaura shi ga dukkan dauloli na musulmi, ga dukkan waɗanda ake kira Islamic countries, wanda yawan su ya kai kusan 50 a duniyar nan. In karere karere za ka samu ƙasashe dai 10 zuwa 15 zuwa 20 waɗanda lalle waɗannan ƙasashe ne na musulmai tsantsa, ko musulmi gaba ɗaya ko musulmi sun zama to over 90%, sama da kashi 90 cikin 100. To kaga waɗannan nauyi ne akan dan ni da kai da mu da su ba mu da ikon mu kafa tutar jihadi a ƙofar masallaci in ce mutane ku zo mu bi ni gani daga dambuwar zan jihadi, ba ni da wannan hurumin. Amma shugabanni su Allah ya dora wannan nauyin. Ma'ana akwai abin da za su yi guda ɗaya, inda ƙasashen da suke da wakilci kaɗai a Vatican daga cikin ƙasashen musulmai suka ce sun kori jakadan Vatican daga ƙasarsu, na ƙasarsu ya dawo daga Vatican, Wannan kadai ya isa ya lakuta hancin fafaroma, amma ba su yi ba. Ballantana a ce dukkan wani jakada da ke wata ƙasa wadda ta goyi bayan waɗancan munanan maganganu ko ta yaɗa a jaridunta, in dai wannan jakadan na ƙasar musulmi ne, na Saudiya, na Kuwait, na kaza, na Misra, na Algeria, na waye, na wane ne, to an janye shi har sai sun ba da haƙuri kan rashin mutuncin da suka yi. Sai shi kenan magana ta riga ta ƙare. Amma ba mai yi magana sai malamai ɗaya ɗaya ko su ma ba duka. Wanda wannan ke nuna rauni na al'ummar musulmi, kuma shi ya kawo raini a idan kafirai a mataki na duniya. Da haka dai ya ƴan uwa musulmi, waɗannan ayoyi aiki da su wajibi ne, sai dai aiki da su na kasancewa ne ƙarƙashin umbrella ta shugabancin musulunci. Wani mutum shi kaɗai, waɗansu mutane su kaɗai ba su wakiltar miliyoyin musulmi su ce za su yi a madadin sauran. Dole ne sai an samu wani kaso mai yawa na musulmi kuma a samu shugabanci. Shugabancin da ya siffanta da ilimi, shugabancin da ya siffanta da tsoron Allah, shugabancin da ya siffanta da gogewa a rayuwa. Ba ɗanyen shugabanci ba shataf wanda bai san komai ba a rayuwa, haka kawai ya ce zai ja mutane je su yi abin da ƙila barin su shi yafi yin su alkhairi saboda jahilci, saboda daƙilewar ƙwaƙwalwa. Amma wajibi ne akan al'umma kan ta samar da wannan. To kuma shugabanci ba ma iya cewa a yau mun yi wa Malam Sa'idu mubaya'a ko kuka ce kun yi mun mubaya'a. Shugaba Ubangiji subhanahu wata'ala ke samar da shi ta wata hanyar da ya fi saninta. Tsoron Allah mutum ke bayyana shi a cikin mutane, takawarsa ke bayyana shi a cikin mutane, faɗin iliminsa da gogayyarsa a rayuwa ke bayyana shi a cikin mutane, har jama'a maza mata yara tsofaffi da magidanta da tsakatsakiya su ji sun sakankance da wane ya kamata ya zama shugabanmu. To a irin wannan in an samu wannan yanayin wanda yana zuwa ajilan au ajilan, zai zo ko a kusa ko a nesa, baka da ikon ka jawo lokacin in bai yi ba, in kuma ya zo ko baka saka dakatar da shi ba. Sannan in lokacin wani ya jawo lokacin kafin ya yi ko ba zai yiwu ba, dole Ubangiji ta'ala ya sanya wa kowane abu lokaci. Kulli shay'in qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadar, kowane abu ya sa masa qadar ɗinsa, lokacin faruwarsa. Dan haka wannan dai shine abin lura. Ayoyi suna magana a matsayin musulmi gaba ɗaya, amma ƙarƙashin jagoranci na bai ɗaya, ba shugabancin wani mutum shi kaɗai da zai shugabanci waɗansu mutane da ba su kai kashi 2 cikin 100 in an kwatanta su sauran musulmi ba. A ce 2 cikin 100 za su wakilci sauran, babu wannan cikin addini. Za su yi magana da yawun sauran, babu wannan cikin addini. Dole ne ka haɗu ya haɗu su haɗu, sannan sai a samar da shugabanci bai ɗaya. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Ubangiji ce ku yaƙe su, Ubangiji ta'ala na son yi musu azaba ne da hannayenku.
Wani lokaci ne ake dakatar da cin abinci? Ana dakatar da cin abinci da zaran alfajir ya keto. Kafin ketowar alfajir ya halatta mutum ya ci, ya halatta mutum ya sha, saboda Allah ce wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai farin silili ya bayyana daga bakin silili. Farin zare ya bambanta da bakin zare. Hadisin Bukhari ya nuna abin da ake nufi da farin zare alfijir da yake so, bakin zare ragowar dare da bai kammala tafiya gaba ɗaya ba. Wato har sai alfijir yake so sannan za ku daina ci, sannan za ku daina sha. Wato da mutum ya farka babban abin da ake so ya sani alfijir ya so ko bai keto ba. In alfijir bai keto ba zai ci abincinsa. Amma da zaran alfijir ya keto to ba za ka fara cin abinci. Amma idan mutum ya fara cin abinci kafin ketowar alfijir, yana tsakiyar ci bai kammala ba alfijir ya keto, to wannan an baka rahusa, an yi maka rangwame ka ƙara. Ko da an yi kiran sallah a masallacin unguwarku a salatu khairu min an-nawm, kai da zaka ƙarasa abincinka tunda ka fara kafin lokacin kiran sallah. Muƙaddara alfijir zai keto biyar saura kwata, kai kuma ka tashi ka fara cin abinci biyar saura minti 20. Kaga lokacin alfijir bai keto ba, biyar saura 25 lokacin alfijir bai keto ba. To kana cin abinci, kila kai mai nauyin cin abinci ne, akwai mutumin da a halittarsa mai nauyin cin abinci ne, ko kuma abincin da zafi kana bi a hankali, ha ko baka yi aune ba sai alfijir ya keto, za ka ƙara cin abincin ka babu komai a kanka. Amma ka fari cin abincin bayan alfijir ya keto to baka da azumi. Amma ka ƙarasa ka fara ci kafin ka kammala alfijir ya keto, wannan babu laifi a kai. Akwai asar da nusus waɗanda suke nuna haka. Idan mutum ya tashi kai na shakka alfijir ya keto ko bai keto ba, shi baya da agogo ko agogonsa ba daidai yake ba, sannan baya da wanda zai tambaya, amma ya shiga shakka, kila alfijir ya keto kila bai keto ba, ya zai yi?
Waɗansu malamai suka ce kare ci, amma waɗansu malamai suka ce a'a, in dai har kana cikin shakka bai keto ba kenan, dai idan ya keto ina shakka. Mu Ubangiji ta'ala ya sanya gaya matsalar lokacin da zaka daina cin abinci shine at-tabayyun, hatta ya tabayyana, bai ce ba hatta ta tashakkak, da ka yi shakka ka daina ci, a'a, har sai bayani. Idan bayani ya zo shi kuma ya kori me? Ya kori shakka. Dai idan ka tashi ka kalli gabas, ya keto bai keto ba, to lalle bai keto din ba, dai idan ya keto za a gani. In ka shiga shakka za ka ci abinci. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai.